Yarinya ce da za a je ana cewa je a rediyo.
Ah, to, Dakta.
Eh? Eh?
Ya?
Yarinya ce da za a je a rediyo.
To, ita wancan da na gan ku yarinya ce? Yawa to, dakta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, in ba gidan yawa, In ba gidan rediyo ba, dakta.
Me shawara?
Abu ta hukuma.
A muna ina da yadda zan yi.
Yawa.
I have
Ofisa ko?
Ofisa, ina gajiya? Lafiya lau. Da Allah in ka samu lokaci ka zo gida maza maza, ina son ganin ka game da batan yarinyar guri na yata ba?
Yawa.
Da Allah ka zo, ina son ganin ka.
Yawa.
Eh.
Ne dakta, an gama.
Ba wani Wani abu wannan ai.
Yawa to. Yawa dakta, kuma da Allah akwai shawara ɗaya da Allah.
Ta.
Ka duka fiye mun faɗa anyhow.
Wallahi na.
Yawa, da Allah. Kuma a nemo min wani abu a bincika min.
Za a nemo, za a nemo.
A bincika min kuɗi.
Kwata da hankali, kwata da hankali.
Ba jiya ka kalli labaran jiya ne?
Na ne, na gani.
Ai na ji wasu makiya Annabi Muhammadu suna ɓatanci. Muka ce to Allah tarwatsa su.
Sunan uwarsu Sahara.
Shikenan.
Eh.
Shikenan.
Allah ya tsine wa Sahara.
Amin ya Allah.
Wanda duk kaga ya ci ya shiga wannan fagen. To sunan uwarsa Sahara.
Allah ya tsine musu.
Ita ko Sahara Allah ya tsine.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
Chief security. Ni fa ina cikin tsaka mai wuya.
Eh.
Wallahi chief security, ka san wannan yarinyar ni na roki alfarma ka muka fita da ita wajen siyayya. Taimaki rayuwata kamar yadda Allah ya kai ka wannan matsayin, chief security.
Duk abin da Zara ta yi na sani, da abin da ya faru na sani. Da kwamishinan 'yan sanda da aka kai wa Alhaji CP Ismaila Dukku. Duk na ji wannan labari. Kuma Alhaji ne iya da kansa irafot.
Wajen kwamishina.
An tafi da yarinya ka bata a can.
Wallahi.
Kaga matsala ce.
Kuma wallahi ni na roƙe shi aka bar mu muka fita. Kaga kuma haka abin.
Bari in baka shawara a matsayina na chief security.
Yawwa.
Duk inda na yi aiki daga ɗamara ne sai ɗamara, daga ɗamara har ɗamara har na ƙare a nan gida. A ɗamara na Yawwa.
Ka kare a gadi. Yawwa.
To abin da nake so da kai, kai maza ka tafi headquarter. Ka je kai sallama a nuna maka ofis ɗin Alhaji DC na namu Alhaji Balarabe.
Alhaji Balarabe.
Sarkin dawaki.
Allahu akbar.
Yawwa, babba.
Mutumin arziki za
Sai ka je ka yi magana a sa 'yan sanda a report kowane division ana cigiyan wannan yarinya.
Yawwa.
Ni kuma zan tafi gidan rediyo in gaya masu Yakubu Aljan. A sanar, a sanar, a yayata komai. A yayata komai.
Yawwa ya.
Kaga ko da an kai ka, to kai ma ka yi report za ka ɗan samu sauƙi.
Yawwa ya security.
Amma a yadda Alhaji ya je ya yi wa kwamishina bayani. Ka san shi kwamishina mutum ne mai son mutane, mutum ne mai son a gyara a zauna lafiya.
Allahu akbar.
Ai da yanzu ka shata.
Yawwa Allah.
Da yanzu ka shata sai dai ka ji ƙali.
Na gode, na gode da wannan shawara
To abin da za ka yi kenan, na taimaka maka.
Na gode.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da mu fa aka ringa tsare Bila fa.
Ka gani?
Ni ba chief security ne a Bila fa.
Nabila ko?
Da in na ƙare maka a masallacin Abuja. Da na zira maka ido in na rage fita na yi full na yi dim.
Allahu akbar.
Ce ku kamo wancan, wancan da laifi. Yana zuwa na tsoka lama wata allura a wani guri sai ka ji ya ce eh ni ne ne.
Allahu akbar.
Ai shi yasa ba har ke son tafiya da mu ai.
Ina chief security.
Yi na.
Dan Allah da Annabi, abincin ka da ai kula ɗaya ne. To in Allah ya yarda yanzu ka ɗara Alhaji abinci ma.
Eh, haka
In Allah ya ta wallahi wallahi kula uku dan ringa
Sallallahu alaihi wasallam. Dama ba mai gane inda arzikin shi yake.
In Allah ya da yau kuma chief security.
Eh. Na'am.
In ƙara gaya ma, na san duk da ka bar Bila ka bar wajen Buhari, wanda aka kai ai ɗan uwanka ne.
Haka ne.
Yawa, dan Allah da Annabi, tunda na da ni dai na yi mubaya'a shugaba Buhari ba ɓarawo ba ne. Matsalarsa ɗaya baya bibiya. Baya bibiya, in ya yarda da kai ya yarda da kai, kuma a haka ake cutar mu talakawa.
Kai.
Eh, ya na
Idan rijiya ta ba da ruwa, guga da igiya suka tsinke, ba za ka sha ruwa ba.
guga ke hanawa. Yawa. Yawa, na ji an ce in ba kwalla mar kira aka yi ba wani zaman ba ji yake ba Buhari. Ku je ku kare ku nan ku yi haka. Buhari, Buhari. Ba fa Buhari aka zaga ba.
Record.
Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka kuce, in ma bai ji kuma rada a kunne ku ce Annabi aka taba. Yawa, da Allah da Annabi. Allah ya kara man lafiya ya ci gaba da tsare talakawa da taimakon Allah.
Shi ne.
Yawa, amma da Allah ku kara man rada a kunne ku ce masa Buhari. Muhammad
Ko da ka ji wata magana.
Yawa, yawa, ku gaya mar dan Allah ya yi ƙoƙarin rufe saharan nan tsinanniya. Kuma na gode da ba ni shawara da kai akan wannan yare, bara yi saurin je in kira waya.
To.
Yawa, Allah ma albarka.
Mu kuma ka san rayuwa, in dai za a taɓa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ko abu ya fi ƙarfinmu muna komawa mu gaya ma Allah. Shi ai ya fi ƙarfinka, sai mu gaya wa Allah. Yi, sai mu ce ga abin da aka taɓa. Ya ma san an taɓa, ya san an taɓa. In ba mu nuna kishin an taɓa shi ba, ba za mu zauna lafiya ba. Amma muna nuna kishin an taɓa shi. Duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji kowaye Allah ka taɓa shi. Kowaye Allah ka taɓa shi.
Jabir. Jabir.
Wai mene?
Ka buɗe min ƙofa in shiga.
Ba zan buɗe ba. Ajiya kika a ciki da zaki ce in buɗe?
Sai na yi ajiya a ɗakin zaka bani hanya na shiga? Ka bani hanya na shiga.
In zaki tafi ki tafi, dan ba zan buɗe miki ƙofar nan ba.
Ya za in wuce in bar maka gurin nan? Na tabbatar cewa akwai mace a ɗakin nan kenan. Hakan da kai ya tabbatar min da hakan, akwai mace a ciki.
Mace? To amma da mace me naki a ciki? Ƙofa ce ba zan buɗe ba.
To ka matsa hanya in wuce.
Kinga, tun kafin raina ya ɓaci ki bar gurin nan. In raina ya ɓaci wallahi ba za ki ji da daɗi ba, na gaya miki.
In wuce in baka guri. In wuce in baka guri. Ina zuwa.
Ki je duk abin da zaki ki. Ƙofa ce ba zan buɗe ba. Yau kika saba shiga ɗakin?
Yawwa, hello officer. Yawwa, alhamdulillah. Kana ji na? Lafiya lau officer. A officer. Ka saurare ni. Dan girman Allah. Dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan zati da Ka'aba officer. Yanda Allah ya taimake ka ka kai wannan matsayi, yanda ka rabu da uwarka lafiya ofisa, dan Allah dan Annabi ni ma ka sa in rabu da inda nake cin abinci na lafiya ofisa. Eh, a'a, magana ne akan wannan yarinyar ofisa. Eh, wallahi wallahi bata dawo ba har yanzu ofisa. Dan Allah ofisa, duk inda aka san kuna da wani ƙaramin station irin su outpost ne, su division ne, ayi over over dan Allah. Eh. Duka duk wani da division da wani outpost duk da kasan naku, duk ayi over over dan Allah. Eh, dan Allah dan Annabi a taimaki rayuwata, kar abinci na ya bare a nan. Eh. Ya kware ya ku bulbula. Eh. Yawa, wankan tarwaɗa ba? Ya yi ofisa, dan Allah dan Annabi ku taimaka ya ku taimaka ya no ba komai, ni na san me zan bayar. Albahi na ma na wannan wata zan tura ma shi. Kuma akwai kafin alƙalami da zan turo ofisa. Eh. A'a, dan Allah ofisa ka taimaka kamar rai. To yawa, eh, a danna over over. Yawa, eh, a danna over over. Ya na gode ofisa. Allah yau Allah ma albarka. Allah ya ma albarka, ya wa uwarka albarka. Eh. Yawa. Allah. Allah. Allah na roƙe ka ya Allah. Allah. Allah darajar fafataha na abuwa ba sama'i. Allah darajar kan min fi'atin qalilatin galaba fi'atin kasiratan bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Allah na roƙe ka darajar in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakfurkum faman zal ladzi yansurukum min ba'di. Allah bayyana wannan yarinya, in wannan yarinya bata bayyana ba ni kaina na higa laru. Eh eh. To ya Allah, Allah ina roƙonka ya Allah. Yau yau ya ya. To alhamdulillah. Wannan ai labai ai ni kuka taimaki rayuwata, kuka ceto ni. Na gaba ɗaya aikin na blinking ne na zagaye. Wallahi akan wannan ƙoƙarin kora ta suke. Eh. To alhamdulillah. A riƙe sirran ga dakta. To.
Ofisa, ina gajiya? To madalla ofisa. Da Allah inda hali ita a kawo ta gida, shi kuma a ciki arfi a aika da shi kotu. Wani alkali ba? Yawwa da Allah. Yawwa, to nagode. Amma kafin nan ku samu ku yi min mugun duka. Eh, a samu wani ya samu katako Gabza mar. To na gode. To madalla.
To ya to shi kenan ya ba komai. Thank you, thank you, thank you.
Ai in kana son ka kashe mutum, in ka kama shi daga hannunsa sama, ka gana nan ka samu ko katako ko kota da ka buk zai kumbure sun to yana koma.
La ilaha Kiyama. Dakta, kun san mutuka. Duk wata mugunta, dakta, kun san ta. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ku ci gaba da haɗa mugunta mai inganci, ku ci gaba da tsina gidan jaridan nan. Allah ta rauɗa su.
Kan hegiya zai yi.
Dan Allah ka yi.
Sunanta Sahara.
Sahara. Dan Allah wadaran Sahara.
Ni ne ajalinta wallahi. Za ta ci ubanta.
In Allah ya ta.
Shi kai ta.
Alhaji Alhaji dakta, kun san kan tsiya.
Ah!
Kun san tsiya, kun san mugunta.
Kai. Hawa. Bari mu gama kuma an jima mu tafi miti.
Ya na ga ɗakin ba kowa. Tabɗijin ya ma raina min wayo. Wallahi yau ko ni ko shi ko ita ba zai.
Hello, D, how are you?
Na ga alert.
Eh.
Amma ina alƙawarin da muka yi da kai? Ina kuɗin chocolate da muka yi da kai da kuɗin kayan kwalliya na?
If you could remember, ba na tura miki almost 10,000 ba? 10,000 na aika miki.
10,000 shine zai mun wa'innan abubuwan?
Aha ba Hadiza. Ba kya ganin cewa ina cikin wani yanayi ne? Eh, kin san wancan karin ma dole ba 50,000 na aika miki ba ne?
100K nake so.
100K?
Yes.
Ba matsala. Zan aika miki da 100,000, ba kuma kike da mu albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Jajazir kamar ni.
To, ai fari ake cewa Hadiza. Saboda Allah, saboda Annabi. An ga Zara.
Zara?
Idan ba an ga Zara ba in tafi a tsaye. Wallahi an ga Zara. Wonderful. You are highly welcome, my dear.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
My daughter.
Zara.
Thank you, Daddy.
Ina kika tafi?
Kamar yaran ina na je.
Then
Faɗa min ina kika je.
To kira ba ina.
Ina na je? Ba inda na je.
Look, abin da za a yi. Mutane da ta wani wani ne da ta dawo, alhamdulillah. Ina security officer?
Yana can gun chief security da shi da kuku.
Okay, let me go meet them. Bari mu same su yau. Da ki kwakwai mata saboda farin ciki ko ki goya ta ma. Haba dan Allah da Annabi. Ki dan da ki dan goya ta ma saboda farin ciki. Haba. Wonderful.
Haka ya ce.
Zara, ki faɗa min ina kika tafi.
Ba inda na je. Na zan je.
Mu je ciki.
Wanka za ki mun?
Hajjaji Makatu. Allahu akbar. Allahu akbar. Magajiyan dakta. Idan dakta baya nan ke kaɗai muke gani mu samu sukuni. Wallahi yana farin Najeriya in dai bar ƙasar nan wallahi da na ganki sai kamar dakta na gani. Allahu akbar. A'a, rigijib rigijib.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
Mene kuma, Hajjaji?
O tambaya na kake me kai?
To ai.
Waye ya je yaɗa cewa Saminu ne wa Asiya ciki?
Hajji, ai ba haɗa ba ne. Ba haɗa ba, na ga abu ne a cikin gida. Kuma Saminu nan fa shi ya same ni. Ya sami min babban direba na tuna amsarkin wanki. Ya ce yaya za a yi a ɗan samu ɗan sassaƙe-sassaƙe itatuwa da ɗan saiwoyi wanda za a jiƙa a ba wa Asiya ta sha ta je ta sha don cikin ta zube. To yanzu fi sabilillahi a hankalce Hajjaju, idan ba shi ya cikin nan ba dan me zai matsa sai an zubar? Yanzu misali abin da nake tunani so yake a zub da cikin saboda kar ta haife ya shiga matsala.
Amma ka ban mamaki, ya ɗau amana ya baka. Kaf cikin gidan nan kai kaɗai ne mutum? Eh? Amma ya ɗau amana ya baka, ya zo kuka yi zancen da kai da shi. Kuma kai ne zaka je ka yaɗa shi a duniya cewa ai wata ciki a cikin gidan nan. Wallahi ka ban kunya, ka ban kunya kawai, ka ban kunya.
Kin ga ni ana zargi na, ana zargin mai gadi, ana zargin koko. To kin ga abun farin ciki ne ma da Allah bayyana shi. Ko ba gaskiya ba?
Babban direba ka rage gulma.
To.
Babban direba ka rage gulma.
To.
Shawara nake baka ka rage gulma.
A'a, kin isa.
Wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa mishi.
Eh wallahi haka ne, haka ne wallahi.
Kuma wallahi Allah ya ce in dai kana faɗan sharrin wani to ba za ka mutu ba, kai ma sai ka aikata abin da wani yake aikatawa.
To Allah tsare mu. Allah tsare mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akan me shi yana rufa wa kanshi asiri kawai daga faɗa maka ka zo ka ji kana yama da shi cewa yau wata ciki wata
Wai naga kaman ba sirri wata da cikin gida ne. Irin wannan fita zargi, mai gadi ya fita zargi, koko ya fita zargi.
Cikin gida ko? Yana faɗa kana faɗa. Allah ya yarda da kai babban direba.
Allah huci zuciyarki. Eh Allah kin biya sarautar mata.
Allah ya yarda da kai.
Eh, akwai aiki a cikin ɗaki ne? In biyo in shigo?
Ba abin da za ka min, je ka kawai, je ka.
To to shikenan. To shikenan.
Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka.
Eh ba to shikenan shikenan.
Je ka kawai, je ka, je ka. Tun dai da aiki sai gulma. Ko ka zo ka sa mutum a gaba ya faɗa ma sirri kawai ka zo kana yama ɗi da shi duniya tana ji. Kai wa iyazu billah. Allah rufa mana asiri. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti?
Lafiya Zara?
Wai dama haka gidan nan ya cika da munafukai? Mugulmata?
Lafiya Zara?
Kai, ina. Wannan mai gadin yanzu ya tare ni? Yake faɗa min cewa wai Asiya Saminu ne mata ciki.
Ka wannan munafurcin nasu. Allah ke bari zancen banza ne.
To amma kuma ai wannan ba magana ma'ana ba, gida a cika da munafukai irin haka? Shi yana tabbacin cewa ita shi ya mata cikin koko.
Kin ga sanin gaibu fa sai Allah. Babu wanda ya san wannan abin sai Allah. Kuma a sannu Allah zai fidda shi.
Duk da haka an ce, amma ya za a yi irin kawai ka zo ka datsi mutum ko don kuna ɗan tsama tsakanin ku ko ka ce shi ya mawanci ciki. Haba da Allah.
Haka halin shi yake.
Haba. Bari in je in ɗan watsa ruwa.
Ina Hasiya?
Ma?
Kin taɓa zuwa Maka? Babanki ya taɓa zuwa Maka?
A'a.
Babanki ba?
Ba je ba, ba taɓa zuwa ba.
Duk zan biya muku Maka.
Allahu akbar.
Yawwa.
Alhamdulillah. Allah ya kai mu.
Amma kin san abin da ke so da ki?
A'a.
Juna biyun nan. Ki yadda a zuba da shi.
Ma?
A zub da shi.
A kan me?
A'a, ba na kawo miki gishiri ba satin da ya wuce. Shi ne ce ki dinga jiƙawa kina sha. Sai zube.
Haka cikin rainin hankali. Gishiri.
Eh.
In ta han gishiri, in ta han gishiri.
Eh mana.
Mutu?
A'a.
Ba zan sha gishiri ba. Ra'i, idan kana son cikin nan izube, to ka kawo min roban askirim bokitin fenti guda ka ga in ban shanye ba.
Ka ji mahaukaciya, wai ki a garin mahaukata ina ce unguwarku?
Bai hekara.
A akwai shekara ba mahaukaci.
Ungulu ke ta kara.
Ke in ba za ki zo da cikin nan ba na rantsi da Allah zan magani ni na san abin da Allah zan.
Ai wallahi tallahi da in har gishiri gara makan naka duk ka janye ba za ni ba ba masu.
Eh. Haka kika ce ko?
Eh wallahi kuma wallahi ka tanta.
To ni za ki gani.
Dona maka a aka ce wani in sha gishiri kwano guda. Ka ji mugu, ka ji mugu, ka ji mugu, hanku.
Kan shege mahaukaciya. Bari yadda ba zan gayyato su karya ta kuma su zuba ciki. In ba ka ba shege ne ki ta ci ubanta.
Asiya, abin da na kawo ni wajenki zuwa ne in baki shawara. Dan kin ga a rayuwar nan mai ƙaunar ka shi yake baka shawarar da zai fice ka. Ko ba gaskiya ba? Wannan juna biyu da kika ɗauke da shi. Idan kika bari kika saki ya kai lokacin haihuwa kika haife shi. To ki tabbata fa kin yi wa kanki tabon da ba zai taɓa warkewa ba. Kuma ba ke kaɗai ba, duk zuriyanki tun da kan 'ya'ya jikoki wannan tabon zai ringa bin su, kin ɓata zuriyarki suna.
To ni inda za ki yadda da ni da shawarar zan baki, wannan cikin juna biyun ki cire, ki zubar da shi ki huta.
Hawa yake ake wani in zubar da ciki, in zubar da ciki? Ni ban san ta yadda zan in zubar ba. Ni ban san yadda ake yi ba, ni ban san ta yaya za a yi ba.
Ni na sani.
To ba ya bani ba.
Na sani.
Sai ka taimaka min.
Akwai harkar gargajiya, saiwa da ɗan sassaƙi ake haɗawa na gargajiya da za a kawo miki yanzu ki ɗan tafasa ki ringa sha a hankali a hankali, sai ki ga gaba ɗaya abin da ke cikin ki ya narke. Jini jinin sai ya fitsari, sai kuma wannan ragowar ɗan kashi kashi ɗan nama nama duk kashi su zaki kashi ake yi, baki ma san sun biya fita ba.
Ashe ma ba wahala.
A ba wahala ai.
To shine kuma kake ta zira'a ta.
Ai to ai wayan baki amince ba.
Wahala.
Ba wahala.
To ka kawo min, ka je ka kawo min.
To alhamdulillah, tunda kin amince zaki ki dan ba da kuɗin aje a siyo.
A? Haka tsalle ni hankali bayan Saminu ya ce ya baka kuɗi.
An yi haka, an yi haka. Ai gwada ki na yi. Kin san abin da yasa ban siyo ba? Saboda kada in je in siyo ne ki zo ki ki amfani da shi kuma ai asara. Shi yasa nace bari in fara samun ki in shawarce ki, in kin amince za ki amfani da shi sai in siyo. Eh, za a siyo Asiya. Eh, za a siyo. Asiya, in ba za ki dawo ba mu dan zagaya bayan fulawan nan mu dan gana.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Air Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafa bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Saboda kada in je in siyo ne ki zo ki ki amfani da shi kuma ai asara. Shi yasa nace bari in fara samun ki in shawarce ki, in kin amince za ki amfani da shi sai in siyo. Eh, za a siyo Asiya. Eh, za a siyo. Asiya, in ba za ki dawo ba mu dan zagaya bayan fulawan nan mu dan gana mu dan yi sirri.
Mai irin sirri?
A'a, akwai ɗan abin da zan gaya miki ne.
Kai fa mutumin banza ne.
A wai da tishi zan yi. To, to. Ai da ɗori zan yi ne.
Mai mutunci.
Wani hege ya ce zai kawo min hari.
Yawwa. Kaga dole yau in dafa shayi. Ai ɗauke ruwa yana sa bawan Allah ya kasa dafa shayi.
Chief security!
Na'am.
Chief security!
Ga kai ga nan.
Chief security! Chief security!
Ga ni kuma Ga ni kuma kana da kira gani gani.
Ai magana ce ke ci na.
Allah.
Magana ce na kuɗo har baki na har ciki.
Allah.
Chief security.
Ko zauna nan ko nan zaka zauna.
A'a, bari in zauna daga nan.
Saboda abin da yasa na ce ka zauna nan saboda baka da nauyi.
Eh. Chief security. Eh, ta bayyana. Ina da zarge-zarge da ake da kumbiya-kumbiya da ake yi akan waye wa Asiya ciki. To ta bayyana.
Yawwa.
Eh, sarkin wanki ya Saminu.
Habba, habba. A ta tabbata sata hajiya a maka tunda an kama ta. To shi isa yarinyar nan ashe in ne mata magana hete banza da ni ta ƙi so na ashe munafici suke yi. To amma ya aka kai ka jiyo wannan zance?
Saminu nan ya tare ni. Da ya tare ni sai yake ce min yaya za a yi a samo 'yan jike-jike, 'yan sayoyi da 'yan sassaƙe-sassaƙen itatuwa na gargajiya wanda za a ba ta ta sha, idan ta sha cikin ya zube. Kaga ko idan ba shi da alaƙa da cikin, me ya haɗa shi da azubar?
A shi ne.
To.
To abin da nake so da kai, magana haɗo sai woyi ba naka ba ne. Ka gane? Ba kai ka buga fenariti ƙwallo ta faɗa a raga ba, babu ruwanka da ɗauko ƙwallo. Ka tsaya a ɗan kallon ka. Ka iya zuwa ka haɗo sai woyi a jiƙa yarinyar nan ta sha ta zo ta mutu. Shari'a nawa? Ai maka shari'a a nan duniya. Ka mutu a ji maka shari'a a lahira. Ya ka gani? Kar ka shiga. Ka bar rabu da shi. Shi da ya sanya yayi to isan kuma ya zai yi.
Gaskiya ne.
Yabba. Shi ne shawarar da na baka.
Bini bini a gansu bayan fulawa a'a karasa me ake tattaunawa.
Mr. Direba. Dama ka san Allah ya ce zargi haramun ne.
A'a, zargi ai haramun ne.
Yabba. Akwai lokacin da ina bayin nan. Ina bayin nan. Ni dai ina ta jin ɗan mutsu na haka. Daga to dai nan gidan ba karnuka.
A'a, ba karnuka ai Alhaji baya ma san su.
Nake jin kaman kwaikwayon ɗan kwaikwayo haka, nace to ko Alhaji ne iso ɗan kwaikwayo. Shine sai na ƙyale. Nace in dai akwai wani munafunci a nan, to in Allah ya so yadda asiri sai ya tono. Ni fa wannan fa abu kamar ma in ce dama akwai haka. Tunda ta ƙi ni. Ni fa aure na ce aure fa.
Shi Saminu.
Ta ce mm. Ashe can ta hanyar nan.
Amma shi ma samun yana ci. Ai tanya murne. Ya ce Bahaushe bai iya ne mata makoci ba.
Eh.
Tun yana yi tana yi har sai ta ciki.
Kaji.
Eh.
To Allah Ubangiji. Mu dai i kiyaye mu.
A to ai yanzu ka ta turawa ka samu peace of mind.
A'a ni ai dama.
Eh, ni ma kuma na samu.
Ai ban shiga ba.
Eh, a'a, wannan cikin zargi.
A to yanzu na fita.
To ni ma na fita.
To.
To ai gode Allah.
Ga ta can.
Bari in koma batun aiki. Za mu fita da dakta. Eh, abin da ya kani kenan dama.
To. Ikon Allah. Kai na ga yarinyar nan hawa take kamar farashi, kamar fulawa a gidan biredi ta jiyas. Tana wani haske.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajjaju. Hajjaju mutum maka. Hajjaju mutum maka. Ta kawo ki lafiya, Hajjaju.
Lafiya kake mu irin wannan kira?
Wallahi lafiya alhamdulillah. Kin san an ce gulma ajali in ba ba a mutu. Eh wallahi Hajiya, wata magana ce mai muhimmanci na zo da ita. Allah ya taimaki giwar mata. A'a, Hajjaju mutum maka.
Ina jin ka.
Hajiya, akan lamarin nan ne da ake ta kaiwa da kawowa a gidan nan. Ake ta jujjuya zancen nan kun matsa cikin gidan nan yarinyar ta gaya muku waye mata ciki ta ki faɗa. To yanzu ta bayyana. Yanzu na gano waye mata ciki. Asiya.
Waye?
Ki sami zai mai wanki da guga shi ya mata ciki.
Saminu.
Shi ya san mace ta narka mata ciki.
To kai kana da tabbacin hakan? Ya aka yi mu da muke cikin gida ba mu sani ba, inda suke waje ma ba su sani ba sai kai kaɗai?
Sha kurumin ki Hajiya, ke kin sani a gidan nan ma'aikatan nan ni da Saminu haka muke. Kowa ya sani haka muke, abokin shawara na ne. To shi ne ya same ni, ya kira wani ya ce min sarkin mota, na ce na mace zo, muka koma gefe.
Ya ce taimako nake so ka min. Na ce to ina jin ka, ina jin ka sarkin wanki. Sai ya ce dan Allah ya za a yi a samu 'yan sassaƙen itatuwa haka da 'yan saiwoyi wanda za a ba wa Asiya ta sha saboda cikin jikinta ya zube. Ya yi shiru ya ce to za a yi tunani. To kin ga wannan yanzu Hajiya a hankalce in ba shi da alaƙa da cikin nan ba shi yayi ba, menene alaƙarsa na cewa sai an zubda cikin nan? Kin ga so yake cikin ya zube saboda kada ta haife duniya ta tsine masa. Hujja ta kenan.
Wannan zancen naka akwai ƙamshin gaskiya, amma fa akwai gulma da munafurci a tattare da kai. Sabida idan ba gulma ba a cikin gidan nan babu wanda ya kawo min wannan zancen sai kai, ya aka yi haka?
Ko?
Eh. To in gaya maka ka hau layin da ba za ya ɓulle maka ba. Da ba haka kake ba, amma kada ka ɗauki halin su Saminu da su mai gadi munafurci ba na so. Ka wuce ka je ka ci gaba da aikinka.
To Hajiya na baki lafiya. Na gode. Dama an ce ai gwaninta bai karɓi kare ba. Eh, gwaninta bai karɓi kare ba. Ai ba mu fita ba muna nan. A dakta yana gida, yana gida. Ya za mu fita amma dai sai an jima.
Babban direba.
Eh za mu fita.
Babban direba.
Amma ka gane? A ina zo zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka. A'a. Karime. Rigijib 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 rigijib. Ya? Ya na ganki haka da rana fatar fatar haka. Na zuwa.
Ba da ka wuce a mota ba ka ban kuɗi sai na ije maka aure na ga baka zo ka karɓa ba kuma sai na biyo ka da ita na kawo maka.
Haba, Karime. In ban da ke Karime. Me na kamin wani ai ba kuɗin aure ba ne. Ni wallahi kyauta na baki.
To, kyauta kuma.
To Karime, yanzu abu mamaki daidai dan ni babban direba na miki kyauta?
A'a ba abun mamaki ba ne.
Inda da kin kawo kai kawo. Amma dai abin da nake so Karime ya kamata ki gane. Shi fa maso ɗan tsantsu shi yake bin sa da jifa. Ya kamata ki gane wannan.
Ban gane me kake nufi ba. Daman na riga na sani tun ba yanzu ba na riga na gama gano ka ni fa ba karamar yarinya bace na. Kuma abin da baka sani ba ni an riga an bayar da ni ta Sila ce.
Karime? Waye kuma Sule?
Saurayi na mana wanda zan aura.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai kai kai, to yanzu fi sabilillahi, fi sabilillahi Karime, fi sabilillahi ɗan hidindimun da na yi kuma hiya an ɗaya su kuma ina matsayin su?
Matsayin su? To idan so kake zan sa su biya ka har ya dora maka da wata ribar ma.
Karime kar ai haka. Rigijijib Karime kar ai haka. Kar ai haka Karime.
Ni dai na riga na faɗa maka kaga tafiyata.
Kar ai haka Karime. Kar ai haka Karime. Wallahi ba su ne ba. In naira ne, in naira ne kai. Wallahi sai na bi ƙarfinka. Kuma wallahi, wallahi, sai ka shiga ka sai na bincika na ga inda ke sai na gogayya. Ni ko idan albashi na gaba ɗaya a nan garin karewa, to sai dai kare a nan. Na san shi ko bai sai wannan ba. Ai shi mai sana'a hannu ba da shi. Ba da mai sana'a hannu. Ya mun buga da shi wallahi. Wallahi mun buga da shi. Sanan banza sanan wafi. Ko naira ne shi wallahi na ƙarfin shi. Abin da zuciya take so wallahi na bata. Sai na ba abin da zuciya take so. Ai abin da nake so ga gani ke bawa ne. Haka ne ko? Haka ne ko? Abin da nake so ga gani ke bawa ne. Ha? Sunan me?
Ki al'amuran aikin nan.
Ni za a raina hankali? Ni za a raina hankali? Haka kawai dan an ma raina mai hankali?
To. Chief Chief direba wa ya taɓa min kai kuma?
Waye ce mai haka? Ni zan sayi rogo abin gyara da dankali? Karime!
Wace kariman?
Karime tawa dai mai awara.
Au to ina ce tawan ce fita.
Kaga bismillah ci awara.
Raina hankalin da aka yi man da cin mutuncin da aka yi min yafi naka ba wai sai ka zo kana ta wani zakalkalewa ba. Ni fa a gidan nan tarko nake ɗanawa da na ɗana tarko da an tashe ni. Duk da na kafa tarko sai an cire min tarko.
To kaga wannan tarkon da na ɗana, wannan tarkon da na ɗana, to sai tarko na ya kama bushiya. Eh, sai na kama. Ni ba irin tarkon ka ba ne, nawa tarkon ba irin naka ba ne. Eh, ban ce ka shiga ba, ka ƙyale ni na san me zan yi. Idan Allah ya kai mu ƙarshen wata na karɓi albashi ɗina, gaba ɗan ɗauka cancakat sai gidansu. In je in tsuguna ga mahaifinta, in na gaishe shi na tashi sai masa kuɗi a gurin. Ana gobe zan tafi, to ranar a tsaye zan kwan.
Yawwa.
In gaya wa Allah buƙatu na ɗab yadda ina shiga Uwar ta ji ma ai idan yar ta ce ba ta so na ma, ta ce zan ɗaga miki nono.
Ita ne take wannan auren?
Ita take yi. Ita take yi. Ita take ai auren ne ma ta ruɗa ta. Ka san an ce idan mace ta iya girki.
A'a.
To ana sa ran.
Kuma he ka faɗa.
A bar waya for nothing. Di. Haba, ya za a bar waya tana ringing for nothing? Why? Di. Di. Haba, ya za ki bar waya ki ta dinga ringing for nothing? Ringing waya ya dace ko da attention ɗinki na zuciyarki idan an kira ki a waya. Ki san waya kira ki ba.
Di, aiki nake a ciki.
A to ba sai ke mana mai tafi. Baby. Baby.
Baby Halima. Ya kwana biyu. Gaskiya dai baki da kirki tun da aka yi auren mu baki zo ba. Ina tare da Di ne kika kira ni. Ok, in baki ku gaisa? Di, ga Halima.
Halima ce ne ne? Hajiya Halima, ina gajiya. Ya gida? Ya har yanzu da kuna augara kenan? Allah sarki. To kun kuma agwamalu? To a hadi dai daga tsine kenan ai. To masha Allah. Amma ya dace gaskiya ki kawo mana ziyara. Eh, ki kawo mana ziyara. Raban ki da nan fa tun bikin mu fa. Da di mana ya dace da Allah ki zo mana ziyara. Eh. Eh, ga didin.
Baby Halima. A za ki zo ki? Ok, to ba matsala, sai kin zo.
Haba dai. Wannan da ai da sai ki karasa baby Halima Wagare. Shi ne ai, amma wannan ai sai ki tada hankalin mutane.
Di, ka fa san sunan nan na zamani, yanzu haka ake yayi. Halima baby, wace baby, menene menene, duk mafi yawa haka ake yi.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Ba matsala, tunda kana so in mayar Halima zan mayar saboda kai.
Amma in ba haka ba sai ki tada hankalin mutane wannan ai. Eh. A yau za mu je Kamar kin sani.
Sinima. Di, shigan turawa za mu.
A haba haba di. Dan Allah ki dinga sa hijabi. Haba.
Di, ni fa da kai fa wayayyu ne fa.
To amma dai di kin san dai ilimi na yafi naki ko? Mutumin da digiri na na farko a Tanzania ne shi. Daga Tanzania 1979 na koma Warwick University a America, Western America take nan. Kikin sani digiri na na uku a nan ne shi.
Amma di, duk da haka ai ka san cewa na fi ka wayewa.
A kware kware kuwa, gaskiya ne. Well done. Wannan ya kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, Hajiya, ina gajiya? Lafiya dai ko?
Baka gane ni ba ne?
Eh, ban gane ki ba.
Babar Hasiya ce fa.
A to. Ina wuni?
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lillah.
Ai kina faɗa Baba Asiya ce sai na ga kama.
Hasiyan tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Lafiyar ta kalau?
Eh to, ba a ce ba ta da lafiya ba.
Ba wannan matsalar ba, ai na san matsalar ta.
A to.
Na san matsalar ta ai.
Eh, haka din dai. Ai ki da shiga dai ki ji ko me.
To bari in shiga.
To, a fito lafiya.
Salamu Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ba kuwa muka yi ne?
Eh.
Ai na ga alama.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya, daga ina haka?
Baka gane ni bane, babar Asiya ce.
Wace Asiya?
Asiya dai mai dan goge-goge a nan.
Ta mutu nan dai.
Ita.
Mai dan goge-gogen nan, mai dan shan hannu nan.
Ta.
Kin samu labari kenan.
Na me?
Kina nufin ba gaya miki ba?
A'a, ni ban ji komai ba.
Ba kyauta ba.
Me ya faru? Gaya mun mana.
Yanzu kina mahaifiyarta, fi sabilillah ki ɗauko ta ki kawo ta aiki. A same ta a narka mata cikin samu juna biyu a ce ba gaya miki ba. Samu juna biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ciki. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil
Hajiya na ciki. Hajiya na ciki. Kai, an fa ɗauko aiki. Ha! To ni yanzu Allah sa da kata cewa Hajiya na gaya mata nan zance. Hajiya ta sa in rige jib. Allah sa da kata gaya wa Hajiya, amma dai bari kirkiri zuwa unguwa dai. Allah sa ka ta gaya wa Hajiya ni na gaya mata zancen nan. Allah sa ka ta gaya wa Hajiya.
Ni ce Hajara babar Asiya. Baki gane ni bane?
Ai ba sai kin faɗa min sunanki ba. Na san ki.
Yanzu tsakani da Allah Hajiya, in yarki ce zaki yadda haka ta faru a kanta? Sai ki bar ya wani ƙato ya ɗirka mata ciki? Haba Hajiya, wannan ai cin amana ce.
To wai ma ya aka kika san wannan zancen?
Ina shigowa tsakar gidan nan aka sanar da ni, wai ina ma Hasiyar tukunna?
Asiya tana ciki tana bacci.
To ki taso min ita. Taso ta ni mu tafi, dan ba zan bar 'yata ba tunda an riga an mata wannan aika-aika.
A'a Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki zauna.
Ni kin ga ki nuna min 'yata.
Ki bar min komai a hannuna. Insha Allahu ni zan yi maganin abu. Dan Allah zauna.
An riga an cuce ka, ai dole ma a lallaɓa ni Hajiya. Tunda dai an cuce ni, ni na tafi.
Ki ce wa direba ya kai ki tasha.
Ha.
Hajiya ta ce ka kai ni gida.
To Hajiya, dan matso nan mana, dan da haƙuri. Dan to wai ya ake ciki, ya kuka yi?
Ni an riga an cuce ni kawai, an cutar da ni. An cutar min da 'ya. An cutar min da 'ya.
Gaskiya ne.
Ba yadda zan yi, faɗan da ya fi ƙarfin ka ai sai ka mai da shi wasa.
Wannan gaskiya ne.
Ba yadda zan yi.
To ki san me za a yi yanzu?
A'a.
Ba ni namban wayanki.
Ni ba ni da waya, amma nan waya tana gumi, namba tana gun mai gida. Shine mai waya.
Yana da namban waya?
Yana da ita.
To abin da za a yi yanzu, ba tasha zan kai ki ba. Zan kai ki har gidan. Kin gane? Kin mun je na kai ki sai karɓi namban wayansa. Kin san amfanin karɓar namban waya?
To shi kenan. A'a.
Kin ga yanzu tunda aka yi wannan aka aika aka narka mata ciki, har yanzu ba a san waye cikin nan ba.
Ko?
Eh, kuma yanzu ana nan ana bincike. To idan aka bincika aka gano waye, ba lallai bane ke a gaya miki. Sai a ɓoye muku.
Haka ne. Haka ne.
Amma ni da zarar na ji waye cikin sai kira ku in gaya muku. Saboda ku ne iyayenta, sai ku ɗauki mataki akan wannan abun. Saboda in ba ku ba zai ɗauki mataki.
To fa na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, ba komai, ba komai.
Na gode.
Eh, ba komai, mu je, mu je san kai ki har gida.
Na gode.
Eh, san kai ki har gida.
Na gode.
Talauci, talauci bai ba a rayuwa. Yanzu a gidan nan haka za mu zauna. Ni babu, su babu, kowa babu a cikin gidan nan. Ka da sake wallahi, Allah da sake.
Ya Karima, magana kike?
Kamar ya? Ta, gani na yi gidan nan kowa talauci, ni babu, ku babu, kowa babu. Abinci ma ba wadatar mu yake a cikin gidan nan ba. Allah da sake gudu zan.
To idan kika gudu kika bar mu, mu ya za mu?
Wallahi gidan Garba mai gadi zan tafi. In je in ci, in sha, in tam. Ku kuma ku ta zama ba, ki duba fa baba yana shigowa, ai hankalinsa akan mu yake, ya ga me muka samu.
To idan kika gudu kika bar mu, mu ya za mu yi?
Ku ci talauci, ni kuma in je in ci mai rai da lafiya.
Ya Karima, ki haƙuri mu zauna. Idan muna shan wahala yanzu, kin ga in daɗin ya zo ba sai mu ji daɗin tare ba.
Ba komai, ki ta haƙuri tunda ke kika ga za ki iya, bari in ɗauko gyale na.
Dan Allah ya Karima, ki haƙuri kar ki tafi mana.
To wai ni ko zuba da kaina ne?
A'a yo kuma, ai yau.
Iya abin da za ka sha, ai da zama ka fara sha. Ai yau na ɗora ne ka sha ya ishe ka. Amincin da ke tsakanina da kai ai magana ta ƙare.
Sai bari. Wannan fa kofi na shida kenan.
Ita zuba. Ita zuba. Za ka ji shi.
Chief security da Allah in tambaye ka.
Eh.
Wai ganyen shayin nan daga wani ƙasa ke samo shi ne?
Daga Sudan ike zuwa, daga Kasala. Sai Idris suke aje. Yawwa. Alo? Eh, eh. Ina nan mana. To.
Wane ne wannan? I, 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 I.